Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke a cikin wannan bidiyon, Allah da ana kawo muku bidiyo ne yadda kowa da kowa ya samu application ɗin shi na Pi Network tsaro. Yanzu aka samu account ɗinka security, domin gaskiya ya ce kuma kusa zuwa lokacin da duk wani wanda yake da Pi Network, kake mining Pi Network, so gaskiya ga an fara attempt ɗin za a ƙwace maka account ɗinka. Domin kamar yadda kuka sani, Pi Network coins zai bada kuɗi, kuma gaskiya akwai hanyoyi da dama wanda kai ma zaka dinga tsara account ɗinka saboda ka ƙwace maka account ɗinka. Wanda insha Allah cikin wannan bidiyon na kawo muku hanya guda ɗaya wanda ya kamata duk wani wanda yake mining wannan coins na Pi Network, so gaskiya ya kamata ka je kasa. Ya kamata gaskiya ka je kasa domin yana da matuƙar amfani. Wanda kuma akwai hanyoyi kala-kala wanda insha Allah zan ta kawo muku su akan yadda kowa da kowa zai dinga tsara account ɗin shi na Pi Network. Domin kamar yadda muka ga muku, Pi Network coins wanda insha Allah zuwa da 'yan wani shekaru zai mayar da mutane da dama wasu millionaires, wasu kuma billionaires. So insha Allah yanzu fara mu shiga cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyo yana da matuƙar amfani, ya kamata ka tsaya kallon wannan bidiyon domin kai ma ga yadda kai ma ka tsara dukiyanka na cikin Pi Network coins ɗinka da kake mining coins ɗin Pi Network, inda kai ma ka tsara coins ɗinka. So amma ka manta ka danna mu alamar subscribe da like a wannan bidiyon. So kamar yadda kuke daga nan, yanzu gashi na riga na shigo zuwa cikin account ɗina na Pi Network. Idan muka duba kanan sama, ga wasu layuka guda uku, zan danna su. So gashi ya buɗe mun home, nan ne home, ga browser, Pi browser, kai dai sauransu, ga chats da white paper ne da profile ne da komai da komai duka anan duka zai buɗe maka. Sai muka duba kanan, ga wajen nau'in da ya ce mana nfin nan, n5, za mu danna wajen. Sai muka danna, kamar yadda kuke gashi ya buɗe mana. Idan muka duba kanan, gashi ya ce mana edit security da kanan kenan tsakiya, da kanan kenan gashi ya ce mana edit security, a da ƙasa kuma ambassador. So da kanan yanzu bara mu danna nan wajen inda ya ce mana edit security. So gashi bayan mun danna, kamar yadda kuke gashi security nan ne, gashi ya riga buɗe maka. Nan wajen yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani. Nan wajen ya kamata kowa da kowa ya tsaya kallon wannan bidiyon. Idan muka duba kanan, gashi kamar yadda kuke na ganin wajen, gashi wani alaman week ɗin nan, gashi ya mai ja ne. Ku da kanku sani duk inda ko ga alaman ja, mun san gaskiya ba alama bace mai kyau. So kai ma haka ma za ga account ɗinka. So nan wajen ba wai ja ya kamata ka gani ba, ya kamata ga wajen ya cika ne kuma wajen ya yi green. So abin da ya kamata ka gani kenan a wajen, ba ga wannan yanda ya yi wannan jan ba. So ya kamata ka gyara shi domin ka mayar da shi ja. So amma a nan wajen za ka iya sa users ɗinka ne wanda kai referral, wanda su ne kamar za ka sa su a matsayin security naka, ko kuma ka je cikin wayarka ka je ka ɗauko nambobi wanda ka tabbatar nambobi ne a cikin wayarka, ka sa su a cikin security. Wanda kuma idan ga dama, ko da ce ka sa number mutum, kowane lokaci za ka iya zuwa ka zo ka cire number mutum ka canza wani number. So amma za ka iya duba ka tabbatar wanda ka sani sai ka sa number shi ko kuma ka sa username ɗin shi. So abin da za ka yi bayan ka tabbatar ya buɗe maka nan, kamar yadda kuke gashi ya wannan alamar ta week nan, ga wasu nambobi nan guda biyar. Idan muka duba ga shawa, ga sanan na sa su, Yaya Umar ne, me da me, 15K Tutu ne, Abba Gumel ne, ga dai sunan duka ga nan. Duk ga shawa daga nan gefe ya nuna ma alaman basket. Idan ina so in danna, zan yi delete, zan yi remove din mutum a matsayin security na, kamar yadda kuke gashi nan. Kuma yanzu nan bara bar shi. Bayan kai ma ka tabbatar ka shigo, ga waje guda biyar wannan baka daga nan ƙasa. Nan na farko shine zaka iya amfani da users ɗinka wanda kuke mining, zaka iya amfani da su ka sa su a matsayin security. Zaka shiga kamar yadda kuke nan, da users ne na sa da kuma wasu lambobi na. Ga kuma wani add from contact ne kuma zaka shiga cikin contact ɗinka na wayarka, sai ka ɗauko lambobin wayarka sai ka sa su a matsayin security. Ko a ce ba number ka ba, number wani wanda idan dai akwai number a cikin wayarka. So shine nan wajen. Sai muka duba mu yanzu bara mu amfani da users wanda ke amfani da su a cikin wanda ne referral ɗin su kenan. So bara ni amfani da users, bara ni danna wajen waje na farko kenan, gashi na add high users your security. So gashi nan kamar yadda kuke ni, gashi yana buɗe mun. Yanzu idan ya buɗe maka nan wajen, zai wana maka username, username ne wanda kai inviting fa a ƙasan ka kenan, wanda kai inviting a ƙasan ka. So duka nan zai wana maka username, username ɗin su. Wanda kuke ni, gashi na riga ya buɗe mun. Bayan ya buɗe maka da kan zaka dinga add, gashi nan your earning team. Wayannan su ne kamar wanda na inviting ba, wanda suke earning ta ƙasa na, ni ma kuma ina dan samun wani abu to su. So su ne nan kamar yadda kuke duk gasu nan, za ku ta ganin suna da yawa sosai. So in muka duba kanan, kamar yadda kuke ni, gashi da kanan gefe za ga shi yana ce maka add, add, add. Gashi duka ya ga yana nuna. Ga wasu nan kuma, wayannan su ne wanda nuna muku a farko kenan, wanda su ne wanda sa su. Gashi nan kamar yadda kuke ni, Adamu ne, sai ga wannan Yaya Umar Dahiru. Gashi kamar yadda kuke, duk wanda ko ga yayi marking suna riga fa na sa shi kenan. Sai kuma wasu ba wai a cikin team ina sa, wasu kuma na yi amfani da lambobin waya ne kasan nan kenan. Zaka ji lambobin wayarka, yau na maka lambobin wayarka, sai ka select wanda zaka sa. So amma yanzu za mu yi amfani da users ne cikin Pi Network. So amma akwai users ne cikin Pi Network, na san kila duk wasu wanda ka inviting kila ka san su, ko ma baka san mutum ba za ka iya sa. Idan ga an zo za a samu matsala, za ka iya cire mutum ka sa number da ka sani, duka za ka iya cirewa a nan wajen. So nan wajen kamar ɗauke ni ganan inda aka sa wannan add nan, bara danna.
Gashi bara danna number one ne, adding mutum ɗaya kenan. So idan kai adding mutum ɗaya, ba iya mutum ɗaya kawai za ka yi adding ba. Kamar da kuke gashi na danna, yanzu zai nuna mana adding mutum ɗaya. Gashi nan, "Add five users, your security clean." So gashi nan, kamar da kuke, na danna kan mutum ɗaya, gashi yana min rawuna haka, yana min processing, yanzu zai buɗe min. Idan ya buɗe min, zai nuna min na sa mutum ɗaya. So amma ba mutum ɗaya kawai za ka sa ba, za a ƙara sa wani, za a ƙara sa wani. Kamar da kuke gashi na sa shi, sai na ƙara duba wani, sai na ƙara sawa. Ga wani Ɗahiru Muhammad, so sai na ƙara sawa shi ma. Gashi kai tsaye bara danna kan number shi, sorry, bara danna kan username ɗin shi. Gashi ma na danna, gashi nan, "Add five users, your security clean." Gashi ya riga ya buɗe min. Gashi ma yana min processing, yanzu shi ma zai buɗe min. So kai ma ka ɗan dinga jira. So amma is depend ma da kalan network ɗinka. Ni wanda yake nan gaskiya babu wani network mai kyau ne, bisa ga shago yana ɗan ma haka, yana ɗan min processing before a ce ya buɗe min. Gashi ma na sa shi. So sai na ƙara sa mutum ɗaya, ga wani Basiru Aliyu. So ina sa shi yanzu zan fita. Insha Allah na fita za ku ga account ɗin, za ku ga canza daga wannan week ɗin, za ku ga baki ɗaya ya canza, ya koma kan wajen strong, ya wajen ya green. So idan ya haka shine account ɗinka ya zama asalin active account ɗinka na Pi Network fa, shine ya zama asalin active account ɗinka kenan. Account ɗinka ya samu tsaro sosai. So amma idan baka yi haka ba, gaskiya a kowane lokaci su da kansu Pi Network ɗin fa suka baka dama ka sa wa'innan lambobin ko kuma users ɗinka a matsayin security naka. Su da kansu suka baka saboda sun san akwai matsala. Kuma nan gaba na tabbatar dole akwai security wanda za a ƙarawa, wanda za a ƙara sawa a cikin Pi Network. So yanzu gashi kamar yadda na riga na sa, yanzu bara ne back, sai na koma, sai muga kuma abin zai nuna mana. Kamar yadda kuke gashi nan na riga na sa su. Daga nan gashi ya nuna min wannan strong strong. Kamar yadda kuke da zan ba haka ya nuna min ba, ya nuna min weak ne ko kuma ya nuna min da alaman ja. So amma yanzu kamar yadda kuke gashi ya nuna min wannan strong ɗin nan, gashi ya riga yi. Wa'annan su ne lambobin da na sa, wa'annan su ne lambobin da na sa a nan wajen. So wannan abin yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani. Wannan kamar su ne zan ce baka network security naka wanda suke cikin Pi Network. Wa'annan kenan suna da matuƙar amfani. Ko lambobin wayarka za ka iya sawa, idan ma kana lambobi biyar za ka iya sa su. Kamar yadda kuke gani gashi daga nan, bayan na sa su zai dinga nuna min ga inda suke ta ƙasa nan. Gashi na unverified phone number, wanda ba su verify phone number su ba, wanda kuma suka verify zan gani. Sannan kuma gashi wannan waiting kenan, ma'ana wannan bai riga ya fara ba. Ga wa'annan su ne wanda ba su riga sun fara ba, da yake wasu lambobin wayana ne, wasu kuma username ɗina ne. So kai ma ka zai buɗe baka haka. Yanzu kamar yadda kuke da kanan, yanzu zan cire mutum, zan danna, zan yi remove ɗin mutum. Idan danna kuma gashi nan wajen ya tashi daga wannan strong ɗin. Zan ƙara cirewa, ina ƙara cirewa za ku ga ya koma inda yake da. So kuma gashi nan ya dawo kan wannan middle. Zan ƙara cirewa, zan ƙara cire mutum ɗin, za ku ga ya koma kan weak. Gashi ya dawo inda yake da. So ka tabbatar ka je ka sa account ɗinka inda nuna muku nan, ka je ka tabbatar account ɗinka ya nuna maka green complete, kuma sannan ya nuna maka wajen strong ɗin nan. Shine ka ba mu account ɗinka na Pi Network tsaro sosai sosai, domin su ne ma suka ce kowa da kowa wannan kamar su ne network security ɗinka wanda suke cikin Pi Network kenan. So yanzu wannan shine nan, bayan ɗan yi ba kuma shikenan, yanzu mun riga mun sa security. So amma na ƙara cirewa, kaga kuma na cire kuma kai ma ka cire. Na cire ne dai kawai saboda na ƙara gada muku yanda mutum zai sa da kuma yanda mutum zai cire. So amma kai idan ka sa wannan green ɗin, so kuma ka je ka cire. Sai abu na biyu kuma da mutane suke tambaya na a koda yaushe, idan muka zo nan profile, muka danna kan profile, gashi nan kamar yadda kuke, wannan shine account ɗina. Idan muka duba ka nan sama, gashi ya samu Abdul Aziz Abdullahi, ga username ɗina, sai ga inviting ina na code ina wanda nake amfani da shi, sai ga referral link ina daga gashi nan, sai ga setting, sai ga account ina duka na verify, na verify na Facebook, na verify na email, sannan na verify na phone number, duka na verify. Sannan kuma na verify na password. Kai ma yana da kyau kai ma ka je ka verify na password. Idan ka san baka sa password mai tsaro ba, kalan strong password, so ya kamata ka je ka samu ka je ka canza, ka je ka sa password mai tsaro. Idan ma dai ka sa shi kenan kawai, an riga an wuce wajen. Idan muka duba kanan sama, a shirya kanan za ku ga yana rubuta min full name ɗina. So wannan shine full name ɗina. So mutane da suna tambaya na nan, wai wani yana suna uku ne yasa. So gaskiya ka tabbatar dai sunanka da yake amfani da shi da komai da komai, sunanka da yake amfani da shi da komai da komai, so ka tabbatar shine ka sa shi as full name ɗinka, ka tabbatar, domin gaskiya idan muka je ka sa ba za a iya samun matsala. Sai kuma mutane suna tambaya na akan nan, idan muka je muka duba Pi Browser, wannan da kuka sani Pi Browser, wanda a nan ne zamu dinga zuwa, akwai wasu recover phrase da ake baka guda 12 a cikin wannan Pi Browser din. So mutane dama suna tambaya na wajen Pi Browser su, wani ya je ya batar, wani ya je ya me. So gaskiya wannan dai recover phrase din guda 12 suna da matuƙar amfani, domin su ne wallet ɗinka fa. Wannan abu na banza kake a cikin nan, kana mining coins na banza, kuma su ɗaya ne ake ba da su. Bayan password mai zaka je gwada a baka su, idan da ka tabbatar naka ya bace, so gaskiya in ce ba kana cikin matsala. So amma insha Allah wasu mutane sun ɗan kira wani sun ce nasu ya bace. Zan kuma bincike, iya bincike, zan ga idan akwai hanya wanda mutum shi ma zai yi solving problem ɗin shi akan wannan ɓacewar da lambobin su kai. In Allah da idan na ga na samu hanya, zan buku bayani, domin mutane dama sun ce min abin su ya ɓace, wannan recover phrase ɗin da aka ba su guda 12, ko kuma ce wannan passphrase ɗin, Da aka ba mutane guda 12 wanda aka ba su a cikin Pi Browser kenan. So wasu sun ce wai nasu ya ɓace. So in Allah ya samu, zan yi ƙoƙari zan duba iya duba na, zan iya ƙoƙari daga idan akwai hanyar da aka iya solving problem ɗinka, to insha Allah zan muku bidiyo. So amma wannan abin da nuna muku na sa password ne yana da matuƙar amfani. Duk wani wanda yake wannan mining wannan coins na Pi Network, so gaskiya ya kamata mutum ya zarta ya je dinga yi. Sannan kuma akwai bidiyon da na yi kwanaki wannan nuna muku akan wallet ɗin da aka sa Pi Network mai suna Crypto Tracker. So wani ya ɗan mun wani comment haka wanda gaskiya amma ji daɗin comment ɗin ba, yana gaya min ƙarya ne mai da me. So ai a wannan wallet ɗin da aka sa Pi Network, an sa Pi Network ne a cikin wallet ɗin, amma baka ji an ce wai an fara sai da Pi Network ba, baka ji an ce an fara buy and sell na Pi Network ba. Ko an da nuna muku ne domin ku tabbatar dai abin da gaske ne, ga price, ga komai da komai. Domin halin da muke cikin za akwai mutane da dama fa wanda gaskiya ni kana na gwada na gani, wasu ne wanda suka fara siyan wannan coins ɗin na Pi Network. An tura min number wani, na mai magana, amma da yake ba sayarwa ne ba, na mai magana ya ce min zai siya, na ce mai da ina zuwa, so ban ƙara mai magana ba. So amma akwai mutane da suke siya, kuma gaskiya ba yi mutane ba ne yan arewa, yan kudu kudu ne haka. So suna siyan Pi Network. So gaskiya ya kamata Pi Network da ya fara wannan tafiya, ya kamata ka samu ka kuma adana kayanka, ya kamata ka samu ka kuma adana wannan Pi Network ɗin naka domin coins wanda zai ba da kuɗi.